Ka kalli yadda hankalin gwamnonin Arewa na APC ya tahi, suka hargitse. Ka duba yadda suka fito daga gurin shugaban kasa, buƙatar ta biya ba, kamar za su yi kuka. Don girman Allah, a lokacin da ana kashe mutane a hanyar Kaduna, ba a lokacin aka ga El-Rufa'i ya tafi gurin nan yana kuka ba? Ba a lokacin ya kamata ya haɗa kan wannan gwamnonin su je bilan masu kwana a can ba? A lokacin da ake sace mutane a yankinsa, a garinsa, da ɗalibai, ba a lokacin ya kamata a ga wannan gwamnan iya zagin dattijan Arewa, iya zagin malaman Arewa, iya cewa a zo a yi wa shugaban ƙasa cawa? Amma saboda mu talakawa ba mu san ciwon kanmu ba, da kansa fa ike faɗi. To kai fa mutumin Arewa, gwamna Nasiru El Rufa'i ya hutar da kai, ya tabbatar maka da cewa Tinubu ba mutum ne da yake da nagarta ko cancanta ba, domin me? Ya yi maganganun da suke nuna cewa ba wai su ma cancanta suka kalla ko nagartarsa ko iyawarsa za su zaɓe ba, a'a, kawai 'yan kudu suke so su nuna wa suna da alkawari, tunda ɗan Arewa ya yi, za su mai kudu. Domin har ya gama su koyi da zamiya, bai ambaci nagarta da cancanta ba. Duk zagin da iwa dattijan Arewa, abin da yake nuna musu, su he sun wa 'yan kudu halacci. Ba wai magana yake akan ɗan takara ya cancanta ko iya da quality ba, a'a, su dai kawai su cika musu alƙawari su mai masa da mulki kudu. Saboda kai ka san duk masifar da za a yi ga shi, yana ganin ai ba ta yafe ba, ba ta yafi iyalinsa ba. Kuma kusan hakan ne, in dai masifa ta talauci ce da wahalar rayuwa, su sun riga sun fita daga cikinta. Kai ne suke amfani da kai, suke wawantar da kai. Domin ka kalli wannan abubuwan da zan gaya ma yanzu, ka duba hankalin yanda hankalin gwamnonin APC ya tahi. Ka kalli yanda hankalin gwamnonin Arewa na APC ya tahi, suka hargitse. Ka duba yanda suka fito daga gurin shugaban kasa, buƙatar ta biya ba, kamar za su yi kuka. Don girman Allah, a lokacin da ana kashe mutane a hanyar Kaduna, ba a lokacin aka ga El Rufa'i ya tafi gurin nan yana kuka ba? Ba a lokacin ya kamata ya haɗa kan wannan gwamnonin su je bilan masu kwana a can ba? A lokacin da ake sace mutane a yankinsa, a garinsa, da ɗalibai, ba a lokacin ya kamata a ga wannan gwamnan iya zagin dattijan Arewa, iya zagin malaman Arewa, iya cewa a zo a yi wa shugaban ƙasa cawa? Amma saboda mu talakawa ba mu san ciwon kanmu ba, da kansa fa ike faɗi, tayin hankalinsa ana so a kada su zaɓe. Ka san yadda wani kewaye kewaye saboda irena talakawa hankali. Talakawa tana shan wahala, su 'yan siyasa tana da inda za su samu kuɗinsu, suna da bankuna. Su 'yan siyasa abin ba zai shafe su kai tsaye ba, a wahalar da talakawa suke sha. Kaga da i haka ai zaka ce ka ji mutum mai tausayin mu. Amma da Allah ita ya kama shi, bai gama shi ba sai da Allah ya matsa bakinsa ya fito da ainihin matsalar sa, shine za a kada su zaɓe. Ba ka mai da mutane wawaye, bai san abin da suke ba. Kai kana ganin kai kaɗai ne kake da ilimi. Ba kai kaɗai kake da ilimi ba. Ai ba ka yadda dabarar zancen da za a ce ba a iya gane ka. To amma alhamdulillah, in ma mutane wawaye ne ba sa iya gane irin wannan zaurancen da wayan, Allah ya matsa bakinta da kansa ya gaya muku matsalar su, ana zuga shugaban kasa za su faɗi zaɓe, shine tayin hankalinsu, ba wahalar da kake ba. Kaga ya rage naka gidaje kawai. Da yasa idan muka ɗauko zance irin wannan muke jin damuwa, kuma damuwar ka ji ma ba su suke ɓata ma rai ba, talakawan ne suke ɓata ma rai. Shine to shi talaka yaushe zai zama talauci hauka ne? Yanzu idan ni talaka ne sai in zama ba ni da hankali? Idan ni talaka ne sai in zama bagidaje, sai in zama wanda yake cutar da ni shine wanda nake ƙauna? Ka fa sani, yanzu wannan gwamnan da kansa fa ya taɓa fitowa a lokacin da ake primary election fa, ya ce muna nan muna tattaunawa da Tinubu cewa iya haƙuri, ba shi da kuzari da lafiya, ya manyanta, ba zai iya ba. Ya ce amma yana ta musu, amma dai ba mu haƙura ba, muna nan muna gaya ba zai iya ba. Yau ga ya fito tsayin daka akan ya Tinubu ya ci zaɓe. To dan Allah mu kai talaka yaushe za ka zama ka san abin da kake? Ai kaga kenan a fili yake a lokacin da yake cewa Tinubu ka yi haƙuri, ka tsufa, baka da lafiya, baka da kuzari, ba za ka iya ba.
A lokacin buƙatarsa ce bai ga za ta biya ba. Idan kuwa gaske ne, to yanzu lafiyar Tinubun ce ta dawo ta 'yan yara, shine sai ya dawo? Ko ya abin yake? Tinubun nan fa yanzu idan takobi ka zare daga nesa ka kama sunansa ka ce ga nan zan zo in kashe ka, ba sai ka yi gudu ba. Shi ya gudu, kai kuma ka yi sauri sai ka tadda shi. Ka zare takobi ya hango ka, mutuwa ya hango, kuma kakkai gudu, kawai ka yi sauri, ba sai kai gudu ba. Shi kuma duk gudun da zai yi, wallahi sai ka je ka tadda shi ka kai. To yanzu dan Allah, wannan mutumin shi za ka zaɓa a wannan ƙasar hautsinanniya wacce yaran ma sai sun yi da gaske? Abin takaici ne ka ji ɗan arewa ma yana magana wannan mutum. Kaka damu da mawaƙa wannan, kai ka sani 'yan biyan buƙata ne. Kaka damu da wayannan gwamnonin, buƙatar za ta biya. Akwai wanda in an ci so yake a man minista, akwai wanda in ba a ci zaɓe ba gani yake ma ɗaure shi za a yi, saboda ya san ba shi da gaskiya, ya san shi ɓarawo ne, wataƙila iya da wani tarihi da aka iya ɗan kukkunduma wasu abubuwa a aljihunsa. Wataƙila gani yake yi in ba su kafa gwamnati a ƙasa ba ma, shi a kurkuku zai zauna. Ka fahimta ko? To ka ga wannan ai zai duk abin da zai yi ya ga ba a kafa gwamnati ba. Ka fahimta ko? Ka daina damuwa da wa'annan. Wani minista za a yi, wani ma bayan an man ministan za a ce kawo waɗansu a yi musu mukami, ma'ana dai zai gama gwamna amma ba zai sauka daga mulki ba, iya nan za a tafi da shi. Kai kuma soko mara wayo ba gidaje, sai a zo a yi wata 'yar ƙungiya saboda kakka fita a kanka ne ka san aka yi ƙungiya aka saka mutum an kanka ne, sai a ce an ma sakatare, an ma kaza, an ma kaza. To kaga in zaɓe zo kana sa ran za a ɗan baka wani kaso, za a samu wani abu, shikenan 100,000 za ka samu, wataƙila ma 50,000, wani banzan ma 3,000 zai samu, amma iya nan sai rigima ake da shi. Wallahi wani 3,000 zai samu. Ka yi imagine ka gani, ko 10,000 10,000 za su baku ku zaɓe su, adadin ku ku nawa ne? To wa zai ware wannan kuɗin ya baka ka zaɓe shi, kuma ka koma gidan rediyo kana cewa ka ji shi shiru? Da me kake so yi? Ai shirin dama ya kamata yi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda izo isaye mutane i ba su kuɗi suka zaɓe shi, to idan ya jiyo ta tana ƙorafin cewa bai cika musu alƙawura ba, to a nan ƙara tabbatarwa yake wa'annan mutanen dabbobi ne. Wannan fa a fili yake. In baka kuɗi ka ƙyale wanda ya cancanta, mai ƙuruciya, mai ilimi, mai kihin talaka. In baka kuɗi, ka san ni ɓarawo ne, sayan ka ne, ni da kai in kowa bai sani ba, ni da kai ka san kuɗi na baka, ka je ka zaɓe ni, in tafi gidan gwamnati in ji ka a rediyo kana cewa ya ka ji ni hiru. Ai a nan zan tabbatar kai da ƙiƙi ne. Ina so ka fahimta, zulumatun ba'dha fawqa ba'd, duhu ne yake dukan duhu, abin nan a fili yake. Wannan haka take. Dan haka dan uwa ka sani, lallai ka tsaya tsayin daka ka zaɓi mutumin da i dace. Wannan shawara ce kyauta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.